Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 51, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ali duk ya rame kamar yadda ba ta cin abinci shi ma haka baya ci. Yakan zauna kusa da ita duk damben da za su yi ya yi ta ya ta tofa mata addu'a ko ɗago kanta ba za ta yi ba har ya gama ya fita. Su kansu likitoci suna tausayinta saboda halin da take ciki. Duk bayan kwanaki 2 Abba yakan zo ya duba ta, kuma idan zai zo yakan damu Momi su zo tare amma sai ta ƙi zuwa. Faruk ma hakan ya koma Kano ya kwana 2 ya dawo. Ko Zainab bata san me yake zuwa yi a Lagos ba, ya dai ce mata aiki yake kai shi har ta gaji da roƙonsa ya bar ta ta je gidan Intisar don ce ya mata sai ta haihu za ta je. Safina na sane da abin da ke faruwa, farin cikinta ne da na uwarta baya misaltuwa. Ta mayar da gidan Aliyu nata sai yanda ta yi da shi, ta shigo da wancan ta shigo da wancan, tana da tabbacin Intisar ta kusa shiga duniya kamar yadda aka tabbatar mata ita da uwarta. Shikenan Aliyu zai zama nata ita kaɗai na har abada sai yanda ta yi da shi. Takan kira shi lokaci-lokaci idan ya ga dama ya ɗaga wayar sai dai su gaisa ta ce wayar yanzu ba za ku dawo ba ne wani daga honeymoon ɗin naku ko ba ta haihu ba ne. Aliyu yakan katse wayarsa ne don bai taɓa ganin wai Safina ta san abin da ke faruwa ba, shi bai sani ba. Ranar da suka cika sati 3 a asibiti Aliyu ya sa abbansa ya gaba yana hawaye kan cewar ya yi haƙuri ya bari ya fita da Intisar. Abba ya shiru shi ma hankalinsa a tashe ya ce, to wai Ali wai da mu koma da ita gida a fara yi mata na Hausa. Da sauri ya ce a'a Abba duk bata lokaci ne wannan, ku yi haƙuri don Allah mu fita Indiya suna da ƙwararrun likitoci. Abba ya shiru ya rasa me zan ce, can dai ya ce shikenan Ali, Allah ya sa kan shi ne mafi alkhairi kuma ya sa a dace a can. Da ƙyar ya ce amin Abba. A ranar aka fara shirye-shiryen fita da ita zuwa New Delhi. Abba na nan Lagos har suka tashi bayan kwana 3 tare da Anti Nafisa, Faruk da Haisam, sannan shi ma ya koma Kano. Shi tsoron sanar da inna yake, amma da wace ce duk wannan abin ke faruwa inna bata sani ba. To innan ce sai a hankali da ya sanar da Momi sun fita Indiya bata ce komai ba, hawaye kawai ta yi. Hajiya ta gaji da rashin ganin Aliyu sati da satuttuka, ta kama hanyar gidansa da kanta. Ba kowa a gidan sai mai gadi ya sanar da ita ai matar gidan ba lafiya suna asibiti. Ta ce wace a ciki? Ya ce mai juna biyu, ai sun fi wata ɗaya ba sa gidan nan, kamar dai mai hauka ta koma. Hajiya ta dafa ƙirji ta ce kaya ba Intisar kake nufi? Ganin ba za ta sami information sosai ba ya sa ta kama hanyar gidansu Safina don ya ce mata ɗazu ta tafi gida wai. Jikinta har rawa yake ta ji gulma. Shikenan abin su ya koma masu yau. Murna fa cikinta ta shiga gidan Safina. Suna zaune ita da uwarta a falo kamar ƙawaye suna shewa kenan. Hajiya ta shigo falon. Hajiya ta karaso cikinsu ta zauna tana washe baki ta ce kuna sha'anin ku wallahi ina ma ni ma Zainab ɗina za ta yarda mu dinga yin haka tare mu kashe mu rufe, kuna bani sha'awa wallahi. Safina ta yi dariya kama uwarta sannan uwar ta ce ake kika bari aka ƙwace miki ita tun farko kika kasa yin komai. Hajiya ta ce to ya na iya Hajiya Salami. Safina ta ce daga ina kike haka Hajiya? Hajiya ta ce daga gidanku can nake wallahi. Na ga kwana 2 Ali bai zo gida ba na ce to ko sun ƙara bashi ya ci ni don a ɗauke hankalinsa kaina tunda suka iya yi ma ubansa ma bare shi. Sai kuma na ga ba kowa a gidan, wai me ke faruwa ne na Safina ina suka je? Safina ta yi dariyar keta ta ce kina ina Hajiya, ai suna can Legas ta haukace yau kusan wata ɗaya kenan ca nake makin sani.
Hajiya ta ɗaura hannu a ka ta buɗe baki alamar mamaki ta ce, "Wayyo Allah mai saka wa bawansa da gaggawa, ki ce min abin su ya koma kansu da cikin ta ta haukaci ni Aisha." Safina ta yi dariya ta ce, "Ƙwarai kuwa." Hajiya ta ɗaga hannu sama cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, shi yasa na ga uwarta ta koma abin tausayi a gida, ashe ƙaiƙayi ne koma kan mashekiya." Suka kwashe da dariya. Hajiya ta ce, "Amma fa ina ga kamar ina bata sani ba, ba sanar da ita ba, don na ga jarabarta sai wanda ta manta. Ai kuwa tsaf zan je in ɗaga mata hankali da kaina, zan faɗa mata yau ɗin nan." Da sauri uwar Safina ta ce, "Ki Hajiya Aisha, dan me zaki haka? Ai magani za ta nema mata ta barki." Hajiya ta rai ta ce, "Ita likita ce da za ta nema mata magani? Ba kun ce suna asibiti a Legas ba?" Hajiya Safina ta ce, "To bari ki ji Aisha, mu ne muka haukatar da ita dan ɗanki ya koma gunki, dan an tabbatar mana da cewa asiri uwarta ta yi ma Aliyu ya manne ma ‘yarta, baya jin maganar kowa sai na ‘yar ƙaramar yarinyar nan, ko baki lura ba ne? Kuma wannan cikin an ce ba na Allah da Annabi ba ne ba, ba cikinsa ba ne, so waye suke su ci gadon Aliyu?" Hajiya da cikinta ya sanyi lokaci ɗaya ta buɗe baki tana kallon su ta ce, "Ko kuka haukatar da ita kenan?" Daga Safinar uwarta suka buɗe haɗa baki, "Ƙwarai kuwa, hakan kaɗai shine mafita." Hajiya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ikon Allah, ina ma ni ma zan zama kamar ku, wallahi kuna burge ni. To amma fa za a yi ɗana ya dawo gona, tunda dai yanzu suna can tare, kar ma ta shafa masa haukan. Shi yasa Aliyu ya daina kira na shi." Hajiyar Safina ta ce, ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu Hajiya, Aliyu zai dawo gare ki, amma fa ba haka nan ba, don asirinsu na nan a jikinsa." Hankalin Hajiya a tashe ta ce, "To ya za a iya kare?" Hajiya Safina ta ce, "Yanzu zuwa za ki ki lallaba mai gidanki kawai, da cewa za ki yi ki ce, 'Yanzu Alhaji, ashe abin da ya sami yarinyar nan kake ɓoye mini da baka gaya wa kowa ba, kuma ɗan adam baya wuce ƙaddararsa.' Za ki ga jikinsa ya yi sanyi haka, za ki ta jin ra'ayinsa kamar ta kirki, nan da nan za ki ga ya baki haƙuri. To daga nan sai ki ce dan Allah kina son ya barki ki je ki dubo ta, na san zai barki. To kina zuwa can kawai wani magani zan baki a cikin abin sha, za ki tabbatar kin samu Aliyu. Insha Allah asirin da suka mishi zai karye, kuma kina zuwa da kwana 2 ki dawo gida, ko sati ba za a yi ba za ki ga ya biyo ki, shi kenan, shi da ita kuma har abada. Dan ki da hannunki, wa'yanda ma suka ga za su iya jinyar ta sai su yi ta fama." Hajiya ta yi dariyar jin daɗi shawarar Salame, sannan ta ce, "Na gode. Duk yanda kika ce zaki zan yi, ba ni maganin na wuce kawai." Hajiya Salama ta shiga ɗaki ta ɗauko mata maganin da ke kulle a leda ta bata, ta mata godiya cike da jin daɗi. Suka yi sallama ta bar gidan zuciyarta falmarna, shikenan Aliyunta zai dawo gare ta, asirin matsiyatan mutanen can zai karye. Tana fita Safina da uwarta suka tuntsire da dariya. Uwar ta ce, "Shikenan za ta je ta dawo miki da Aliyunki, ya zama naki na har abada, don ko ita da ta haife shi mantawa zai yi da ita, shi kaɗai zai dinga gani a duniya." Suka dinga dariya suna jinjina ma sakarcin Hajiya da rashin tunaninta. Ita kuwa Hajiya tana koma gida ta yanda suka ce mata. Da daddare a falon Abba, Abba ya yi shiru ya kasa cewa komai, amma jikinsa ya yi sanyi. Ita kuwa har da ɗan hawayenta, ganin ta fara cin nasara ya sa ta ce, "To shikenan Alhaji, kila kai kaɗai ka san dalilinka na rashin son gaya mana, amma ka yi haƙuri ka bar ni na je na dubo ta, don Allah don Annabi." Ya shiru na kusan minti 5 sannan daga ƙarshe ya ce, "To shikenan, kya iya zuwa, suna Indiya, amma yanzu haka." Ta dafa ƙirji da alamar jimami ta ce, "O ni yar nan, wannan wace irin fitina ce ga ciki?" Sai kuma ta fashe da kuka. Abba ya ce, "Ba kuka zaki yi ba, addu'a zaki yi mata, amma ba na son maganar nan ya fita daga nan, ki ba shi a cikin ki kawai har Allah ya sa ta samu lafiya." Hajiya na share hawayenta ta ce, "To ni Alhaji ina son samu ne ko zuwa jibi na tafi tunda ina da biza." Ya ce, "To shikenan, Ta miƙe ta ce, "Allah ya shige mana gaba," sannan ta fita daga falon. Abba zuciyarta falmurna za ta je ta dawo da ɗanta. Vidyasagar Institute of Mental Health and Neuroscience shine asibitin da su Aliyu suka sauka a New Delhi. Babban asibitin mahaukata ne na India, kuma ba su samu wata matsala ba aka karɓe su. Kwanan su da asibitin, Hajiya ta yi so yanzu kam gaba ɗaya haukan Intisar da sauƙi tunda ta daina buge-buge, sai dai kawai ta zauna ta tsira ma abu ido da kallo. Da yamma Hajiya ta shigo asibitin, babu wanda bai yi mamakin ganin ta ba. Ali amma bai nuna ba, kuka ta fashe musu tana jijjiga kai ta ce, "Ashe abin da ya samu Intisar kenan." Babu dai wanda ya tanka mata. Ita kuwa Intisar da ma bacci take. Ganin sai fa ta yi da gaske yasa ta kama hotel a nan Indiya yanda kowa zai saki jiki da ita. Ya yi zaton jinya ta zo, ganin ɗari-ɗari ake da ita yanzu duk safiya da yamma take zuwa duba Intisar da kayan firij. Anti Nafisa da Aliyu asibitin suke kwana wajenta, Faruk da Haisam kuma a hotel suke suka kama. Likitocin suka mayar da hankali sosai a kanta saboda cikin da yake jikinta. Faruk da Haisam kam hotel suka kama. Likitoci suka mayar da hankali sosai a kanta saboda cikin da ke jikinta, don a kowane lokaci za ta iya haife su. Suna zaune da yamma ranar, Aliyu na bata abinci tana karɓa. Faruk na zaune yana kallon su. Anti Nafisa ta je hutawa a hotel ɗin da Saisam suke. Hajiya ta shigo riƙe da ledar firij ɗinta da lemo, ta zauna. Ali ya gaishe ta kama Faruk ta amsa tana tambayar jikin Intisar. Ta miƙe ta ɗauko kofi ta yi waje kamar za ta je ɗaurayewa, ta buɗe maganin da take yawo da shi kullum a bakin zaninta ta zuba kaɗan, sannan ta koma ciki ta buɗe juice ta cika kofin, ta ɗauka ta miƙa ma Aliyu ta ce, "Dubi yadda ka rame ɗana, na san baka cin abinci, yau ma ban ga alamar ka sa komai a cikinka ba, ga lemo ka kora ka ji son." Ya rufe abincin da yake ba Intisar ganin ta ki karɓa kuma ya ɗaga ta sama ya ce, "Ni na ci abinci ai." Sannan ya ja ta suka sauka zuwa ƙasa don yawanci a ƙasa suke wuni wajen fulawoyi. Shi kansa Faruk bai ji daɗin abin da Aliyu ya ma uwar tashi ba. Ya ce, "Kawo ni na sha mun." Ai da sauri ta yi murmushi ta ce, "Bar shi kawai." Faruk ma ya murmushi, jikinsa dai sanyi, ya miƙe ya sauko ya same su a ƙasa. Baka cewa hauka Intisar take yanzu, duk ta nutsu sosai, sai in ta yi wani abu ne a wani lokacin zaka gane, har lokacin haukan na jikinta. Kusa da ruwa ya same su a zaune, Faruk ma ya zauna ya ce, "Gaskiya gaba ɗaya abin nan na tafa sai a hankali, amma duk da haka na ga ci gaba." Ali ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Haka ne, amma lokacin haihuwarta ya kusa Faruk, hakan za ta haihu babu hankali tare da ita." Faruk ya ce, "Mi ta addu'a abokina, kila ma haihuwar ne zai sanadiyar dawowar da hankalinta." Aliyu bai ce komai ba sai kallonta yake cike da tausayi. Yau suka cika sati ɗaya a Indiya, Hajiya kam ta rasa yadda za ta yi Ali ya sha maganin da su Safina suka bata. Yanzu zuwanta sai ya zamo a banza kenan. Da yamma ne misalin ƙarfe 4 saura, Aliyu na zaune da Intisar kusa da babban pool ɗin da ke cikin asibitin. Ga mahaukata da suka fara warkewa zazzaune a wajen, kowa na ta harkar gaban shi. Tun safe lura Intisar ba ta jin daɗi, ya san lokacin haihuwarta ne, ya lura naƙuda take duk da bata nuna tana jin komai ba. Shi ma duk hankalinsa ya tashi, Faruk kaɗai ya gaya ma. Faruk ya fita ya siyo abubuwan da ya kamata. Anti Nafisa ta tafi hutawa hotel. Haisam jiya ya koma Najeriya, Hajiya kuma ta fita yawon zaga gari. Zuciyarta faritas don tana tunanin yau ce zamansu na ƙarshe ita da Aliyu. Domin ta lura da abin da yake sha a asibitin, wani lemo ne kaɗai abincinsa. Ta zuba masa maganin a ciki sannan ta buɗe firij a ward ɗin da Intisar take ta ajiye masa. Hakan ya sa ta je zaga gari kafin ta tafi anjima idan ta ga ya sha.
Zamowa Intisar ta yi da kan kujerar da take ta zauna ƙasa. Ya lura duk azabar ciwo ne ke sawa ta yakan, shi ma ya dawo ƙasan yana kallonta da damuwa ya ce, "Ina ne yake miki ciwo, Fatima?" Bata ce komai ba, ta ɗauke kanta. Suna nan zaune a haka har kusan minti 15. Ya juya yana kallonta, ya ga gaban ruwa wasu mutane kawai take kallo. Ya kama hannunta ya ce, "Za ki sha ruwa ne?" Intisar ta kai ta gyaɗa mishi. Ya koma baya da mamaki yana kallonta. Da sauri ya miƙe ya ce, "Ina zuwa, bari na kawo miki. Kin ji?" Bata sake cewa komai ba, ya hanyar stairs da sauri yana waiwayenta. Zuciyarsa na buga ya haura sama ɗauko mata ruwan. Tsam ta miƙe ta fara kalle-kalle ta hanyar da ta ga mutane na bi. Da sauri take tafiyar kamar ana tura ta har ta isa gate. Masu gadi suka bi ta da kallo don babu uniform ɗin mahaukata a jikinta. Ta fice ta hanyar hagu duk da tafiya ce mai shegen nisa. Tana tafiya har ta daina hango asibitin. Ali ya sauko riƙe da ruwa a kofi a ya ga wajen wayan babu Fatima. Kalle-kalle ya shiga yi a ruɗe, bai ga alamar ta bai hango Faruk ya ƙara sagunsa da sauri ya ce, "Fatima fa?" Faruk ya ce, "Wata Fatima ban da wacce na barku tare?" Ya dafa Faruk ganin kafaɗinsa sun kasa ɗaukansa. "Wallahi na bar ta na je na ɗauko mata ruwa." Cikin tsawa Faruk ya ce, "Me? Don me za ka bar ta ita kaɗai?" Tare suka shiga zaga asibitin suna neman ta ta ko'ina amma ba su ganta ba. Su ne har gate duk Ali ya birkice kamar wani zautacce. Sai ga Anti Nafisa ta shigo asibitin riƙe da abinci da mamaki ganin yadda suka tara jama'a ta ce, "Me ya faru?" Faruk ya yi ƙarfin halin cewa, "Ba mu ga Fatima ba." Kamar kar Faruk ya faɗi haka suka ji Ali ya saki wata irin ƙara. Ai sai da asibitin ya ɗauka sai kawai suka ga ya silale a wajen. Hajiya ta shigo asibitin riƙe da kayan tsarabar da ta yi ma 'yan Najeriya. Barin Safina ma da uwarta sun fi shan tsaraba. Tana ɗan rera waƙarta. Jikin wani wata ga Nafisa tsaye tana kuka, sai ga wani likita da alamar ɗan Najeriya ne yana lallashinta. Da sauri ta ƙarasa kusa da ita tana kallonta ta ce, "Me ya faru, Nafisa?" A kyaranta Nafisa na girgiza kai ta ce, "Ba mu ga Intisar ba." Hajiya ta shiru tana ƙoƙarin ɓoye murnarta can kamar wacce ta tuna abu. Da sauri ta ce, "Aliyu fa?" Anti Nafisa ta kasa cewa komai sai kuka. Hajiya ta juya a ruɗe tana kallon likitan gaban Anti Nafisa ta ce, "Ina ɗana?" Da sauri ta buɗe ward ɗin da Intisar take, mai za ta gani? Aliyu yana dambe da likitoci da ke kansa sai Fatima yake kira. Hajiya ta fito a guje ta kan Anti Nafisa ta ruɗe ta ce, "Me ya samu Aliyu na?" Likitan ne ya ba ta amsa, su maye ya farfaɗo a haka, shi ma ana ga kamar ya samu matsala a ƙwaƙwalwa. Hajiya ta fasa ihu ta ce, "Hauka Aliyu yake yi haka?" Kuka ta fashi da shi a ruɗe. Ta ciro wayarta ta shiga danne-danne tana gunjin kuka. Rawa hannunta yake ta ƙara a kunne ta ce, "Hello Salame, kina jina? Maza ku je ku karya asirin nan da kuka yi ma Intisar. Ya koma kan ɗana wallahi." Ta katse kiran a ruɗe tana rusa kuka sai kallonta Anti Nafisa take da mamaki. Cikin kuka ta ce, "Wallahi wallahi Nafisa, Safina ce da uwarta suka haukatar da Intisar. So suka haukatar da ita suka gaya min." Anti Nafisa ta dafe ƙirji ta kasa cewa komai ta fashi da kuka ta yi waje. Hajiya ta bi ta ita ma tana kuka kamar mahaukaciya. Faruk ya shigo asibitin a jike don an yi ruwa sosai, babu inda bai zaga a Indiya ba amma bai ga Intisar ba. Yanzu ma daga gidan talabijin da rediyo yake duk ya zama kamar wani mara lafiya. Ganin inda Anti Nafisa ke kuka yasa da kyar ya ce, "Aliyu fa?" Cikin kuka Hajiya ta ce, "Wallahi ya haukace Faruk, ku ceci rayuwar ɗana, ku nemo Intisar. Ina Intisar ta shiga? Don Allah a nemo ta." Ta fashe da wani matsanancin kuka ta zube a wajen sai kallon su ake gwanin ban tausayi. Faruk ya dafa bango ya kai minti kusan 5 a haka da ƙyar ya haura sama ya shiga wadin da Intisar take. Duk alluran da suka dinga yi ma Aliyu bai nutsu ba don hauka ƙarara ya dinga gwada musu. Duk aka fita aka kulle ɗakin aka bar shi ɗaya dinga buge-buge yana jijjiga ƙofa, abin da yi ba daɗin ji. Likitoci suka hana Faruk shiga, ya jingina jikin bango hawaye cika idonsa, da ƙyar ya ciro wayarsa ya shiga neman layin Haisam.
Muryarsa na rawa ya ce, "Haisam, abu ya ɓaci. Haisam, Intisar ta fita daga asibiti. Aliyu baya cikin hankalinsa, shi ma kwakwalwarsa ta samu matsala. Ka sanar da Abba, ba zan iya gaya mishi ba." Bai jira mai Haisam zai ce ba ya katse wayar sai hawaye. Intisar kam tana ta tafiya abinta. Sai dai idan ta ji kamar an mintsile ta a mararta, ta zauna ta huta sannan ta ci gaba da tafiya. Ko ina ta bi sai an kalle ta. Hadari ne ya haɗu garin sosai, tana tafiya abinta. Kowa na ta ƙoƙarin ganin yayi gidansa. Har daga ƙarshe ruwa mai ƙarfi ya sauka, ta zauna kan wani dakali, ruwan ya dinga dukanta amma bata damu ba har ruwan ya tsagaita bayan kamar awa 2. Ta miƙe da ƙyar ta ci gaba da tafiya tana rawar sanyi. Sai uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.